Wannan, kamar yadda muka faɗi, shi ne wanda za mu gabatar. To amma gabatarwarsa tana da matuƙar girma gare ni, musamman idan na kalla shehinmu a Sheikh Ibrahim Mansur, ko da shi ya ce zan gabatar, harshe na ya yi ƙaranci in gabatar da shi, don har yanzu ban san shi ba. To ballantana ko shi Abul Fathi. Don haka za mu roƙi maulanmu, abin alfaharinmu, duniyarmu da ƙiyamarmu, Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur Imam, da ya gabatar da maulanmu Halifa a wannan bagire.
Na zo gunka sai da gatan sufaye, mai ceto na sai da ka saitan halaye. Wadatacce Al-Mustapha ƙarshen zance, ƙofar tuba ne kai ƙaunar ka muke.
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على سيد ولد بني آدم، نعمة الله الكبرى إيجادا وإمدادا، وعلى آله وصحبه ذوي الجود والكرم. وخلاصة العدد تنحصر في نصائحه قيمة نافعة دينا ودنيا. وما أسبغه الله تعالى على بني آدم من نعمة الله لا يحصرها العدد، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. قال مولانا الشيخ أحمد علي أبو الفتح: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ملأ قلوب أوليائه بمحبته، وشرح صدورهم بأنوار حكمته، وجذبهم عن نفسهم بشهود أهديته، وأفناهم عن الغير والغيرية، فهاموا بذكر هويته عن أنانيتهم وأنتيتهم، وتعرف لهم بأسمائه فبه عرفوه، فرجعوا عن غيبتهم فبقوا لخدمة حضرته بما كتب لهم بأقلام قدرته في عالم حكمته، وألبسهم خلعة تصنيفه في عالم ناسوته. قال تعالى: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وقال تعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال: قل هو الله أحد. وقال تعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على الزي المنبوذ والسقف المرفوع واللوح المحفوظ والدرة البيضاء سبب الإيجاد والإمداد، الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله مظاهر تشكلاته في جميع الميدان. أما بعد، Wannan godiya da aka ji mun yi, Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi lokacin da zai rubuta wa wannan shugaba namu, jagoranmu, khalifa, babban ɗansa wasiƙa, abin da ya fara rubuta masa kenan. Da ya ce amma ba'du, sai ya ce: فإلى ولدي البار العالم العلامة التاجر الرابح رئيس أولادي العارف بربه سمي والدي. Ya ce zuwa ga ɗana wanda yake mai biyayya, malami mai yawan sani, ɗan kasuwa wanda ya ci riba, domin babu algushi a cikin lamarinsa, babu ha'inci. Shi ne shugaban ‘ya'yana baki ɗaya, masanin ubangijinsa, mai sunan babana Alhaji Ali, أدام الله علاه وزاده ترقيا في مرضاته. Shi ne ya ce Allah ta'ala ya dawwamar da girman Khalifa Saidi Ali, Allah ya ƙara masa taraki a cikin yardar Allah. Wa fata lahu abwab arzaqihi al-hissiyyah wal ma'nawiyya. Allah ya buɗe masa ƙofofin arzikinsa na zahiri da na baɗini. Sai ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa takrimuhu wa ta'zimuhu wa tafkhimuhu wa tabjiluhu abadal abadi. Yace amincin Allah da rahamarsa da albarkokinsa su tabbata a gare ku, da girmamawar Allah da kambamawarsa da ƙasaitawarsa har abadan abada, ku zama cikin girma. Ya ce ina sanar da kai, kai ƙoƙari ya zama a cikin iliminka ka sani annahu lan yabqa laka illa shukru wal hamdu ala ni'amin taradafat alayka wa taradafat. Ka gode wa Allah a bisa cewa Allah ta'ala ya yi maka ni'imomi, ba abin da ya rage sai ka gode masa. Sayyidi Ali Khalifa shi ya ce ka gode wa Allah domin ko ya maka ni'imomi masu bin bayan juna, masu hawa kan juna. Wa hiya ni'matul ijad wal imdad. Shi ne Allah ya maka ni'imar samuwa, wani yana nan har yau ba a yi shi ba, amma kai Allah ya yi ka. Sannan kuma Allah ya maka, ya yi ka mutum, ya baka gani da ji da shaƙa da shafa da ɗanɗano da imani da hankali da ilimi da ma'arifa da falala, ba dan wayanka ba. Sannan ka sani Allah ya yi ka mutum musulmi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi yin ka sai ka cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waja'alaka min auladi. Sannan Allah maka baiwa yayi ka daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kar ka manta na yi wani guda biyu, bari in karanta maka su. Wa nahnu banu Zahra binti Muhammad alayhi salatu llahi nasban tu'akkadu, abuna Ali ma'an Muhammad alayhi salatu llahi nasban turaffal. Ya ce ka sani mu ƴaƴan Fatimatu Zahra alayhi salam, ƴar Annabi Muhammadu, salatun Allah ya tabbata a gare shi, wannan dangane namu ya ƙara ƙarfafa. Babanmu shine Aliyu ɗan babban Annabi Muhammadu, salatun Allah ya tabbata a gare shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da shi ya gaya masa. Abin da ya rubuta masa yana da tsawo, in muka ce za mu karanta a nan kowa sai kuka. Wallahi ka ji abin da uba na gari ke ga ɗansa. Dan bayan ya ƙara maganar ce masa yayi: fa haka ya waladi hadiyatu risalatu gausiya alqaha Sheikh Alhaji Ibrahim fi Kano, laysa fi jawahir rasail wala fi ziyadati jawahir, litaqifu ala ma fiha min al-ulum wal ma'arif wal masail. Ya ce ɗana, zan baka wata hadiya, wata kyauta, wata wasiƙa gausiya wadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi ta a Kano, ba ta cikin littafin da na tara na rubuta mai suna Jawahir Rasail, kuma ba ta cikin ƙarin da na yi Ziyadatul Jawahir. Abin da ya sa ina so ne ka karanta, ka lura, ka hankalta, ka fahimci abin da shi Ibrahim ya zuba a ciki na ilimai da ma'arifa da nasihohi. To yanwa ba za mu yi ta maganganu ba, za mu mai da abin magana hannun wannan shugaba namu. Yana da waɗansu abubuwa, amma kasancewa ta a ƙarƙashinsa ba za ta ba ni damar faɗe su. Wallahi in na faɗe su, wanda bai sani ba ko kuma wanda yake da wani abu na ƙaiƙayi a zuciyarsa ko wani duhu duhu, zai ɗauka muna saka kawo da mu. Domin abin da zan faɗa a kansa, duk wanda ya san shi ya san haka ne wallahi. To amma a cikin shehannanmu waɗanda suka halarci wannan mazauni, manyan shehannanmu na wannan gari, akwai Shehu Ibrahim na Kaka, akwai Shehu Abdullahi Sani Mai Baruta, wanda duka suna zaune a wannan wuri. A matsayina na almajirinsu a cikin gari, bai kamata a ce suna zaune ni ne zan ɗauki abin magana in miƙa wa khalifa ba, na yi kaɗan. Amma zan miƙa ma wani daga cikinsu, shi ya miƙa masa. Assalamu alaikum.
La ilaha.
Zai kai da kanshi. Allah ya saka da alheri.
والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيدي شريف محمد بشير، manyan malamai da halifofi da shehinai da sarakunanmu da suke nan, ‘yan uwana almajirai da muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu, da ya halicce mu, ya halicce mu bani Adam, ya halicce mu musulmai a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halicce mu almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya halicce mu ‘yan faida, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan falalan da muke da shi ba kowanne halitta ya same shi ba. Wannan shi ya sa muka ɗara duk sauran musulmai. Ba don komai ba sai don abu ɗaya, shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi muna gani tun daga watan Rabiul Awwal har zuwa yau, a ko'ina ‘yan uwa taruwa suke yi suna nuna farin ciki da wannan bawan Allah, haske alheri da Allah ya turo mana, ya cire mu daga cikin duhu na jahilci, ya nuna mana wannan hasken addinin Musulunci da muke ciki. Saboda haka muke gode wa Allah, muke shukura gare shi. Muke taruwa kowane lokaci saboda mu tuna wa kanmu wannan hasken da aka turo mana, mu faɗi tarihinsa, mu faɗi mu'jizozinsa, mu faɗi mu'amalarsa da sahabai da musulmai da Yahudawa da kafirai, ba don komai ba saboda mu samu darasi a ciki, mu yi koyo da halayensa na zuhudu da sauran halayensa mafifita. Wannan shi ne bambanta mu, ya bambanta tarbiyyarmu da sauran halitta. A duk lokacin da ka ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga fuskarsa yana haske, za ka ga yana kiyaye kansa daga ɗabi'o'i wanda ba su dace da shi ba. A koyaushe ‘yan uwa suna nuna makarimul akhlaq wanda shehinanmu da malamanmu suka sa a jikinsu suka koya musu, daga kan manyan malamanmu haɗe zuwa ƙananan yaranmu. Muna maulidi, muna farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna zuwa mu karanta Qur'ani, mu yi kasidu, mu yi yabo. Ba komai ba ne. Na farko, mu ƙara farin ciki. Na biyu, jama'a su koyi wani abu daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake bukatarsa a wannan lokaci. ‘Yan uwa, za ku ji an ce Shehu Tijjani, za ku ji an ce Sheikh Ibrahim, za ku ji an faɗi Sheikh Abdulfatai, sauran shehinai duka za ku ji. Ba dan komai ba sai dai tsayawa da suka yi a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ƙoƙarin su daddabaga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shekara da suka wuce da ƙauransu, shekaru masu yawa, amma har yanzu suna nan a tare da mu, muna tunawa da su. Mu zauna mu yi tunani, idan yau bayan sati ɗaya an kai ka makabarta an binne ka, akwai wanda zai ji tafiyanka? Wato ya ce da malam wane yana nan, war haka yana nan yana karantarwa. Da malam wane yana nan, war haka yana nan yana faɗakarwa. Ko kuma da Alhaji wane yana nan, da yanzu ya ciro abinci yana raba wa maƙota. Ina nufin da zamanka da rashinka mutane Za su fahimta? Idan baka zama mai amfanar da mutane ba, mutane ba za su kula da kai ba. Bayan sadakan bakwai an gama da kai. Mai amfanar da mutane shi ake tunawa da shi, ko da iliminsa ko da dukiyansa. Saboda haka jama'a, mu zama masu amfani ga kanmu, ga mutanenmu, ga maƙotanmu. Ko da karatunmu, ko da jikinmu, ko da aljihunmu. Mutum nawa ne a cikinmu suke leƙa maƙotansu ko wanda addininsu daban ne idan ba sa da lafiya? Mutane nawa ne a cikinmu suke zuwa su dasa bishiya saboda wayansu su sha inuwanta, ko kuma su tona rijiya saboda wayansu su sha ruwanta, sadaka jariya, ba tare da an je an roƙe su su yi ba? Mutane nawa ne a cikinmu za su ga fitina ta taso, za su kashe ta, ba za su je su ƙara wuta a cikinta ba? Jama'a, ina gaya muku halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi muke yi, maulidi shine musan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'amalansa da mutane, mu'amalansa da musulmai, mu'amalansa da Yahudawa. Idan ka kwana ka wuni kana salati, ka fita waje gobe ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan, ba ka yi komai ba. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu koyi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu riƙa ɗabbaƙawa a kanmu. Mu 'yan Tijaniya, game da nake cewa alhamdulillah, amma duk da haka muna da gyara sosai a cikin tafiyanmu, mu'amalanmu da wanda suke inkarinmu. Wanda suka san Sheikh Ahmad Abul Fatai, mun zauna a Maiduguri, mutane sun zo maulidi, an tare su, an faffasa musu kai, an jejjefe su. ‘Yan uwa suka taru, suka ɗauki makamai, suka zo suka ce, "Shehi, za mu je mu rama." Shehi ya ce, "Ba dan Allah kuke yin wannan abun ba?" Suka ce, "Dan Allah muke yi." Ya ce, "Ku bari Allah ya saka mu." ‘Yan uwa suka bari, aka ci gaba da mu'amala da wanda suka yi mana wannan aiki.
Wallahi tallahi, yanzu da 'ya'yansu muke zama, da'iran wazifa muke yi, da 'ya'yansu muke maulidi, saboda irin mu'amala ta shehi da ya koya a wajen shehinansa. Maulidin bara, ɗaya daga cikin yara ya zo wajena, yana zaune muna hira. Yanzu babban abokin Dr. Murtala ne. Sai ya ce, mu ne yaran nan da aka kawo dutse aka kira mu muka ta jifan masu yin maulidi. Ya ce kuma yanzu gashi mu ne muke kare maulidi. Saboda haka yan uwa, mu yi ma'amala mai kyau da masoyinmu da maƙiyinmu. Kar mu nuna musu ƙiyayya, su su nuna mana, wannan tsakaninsu da Allah, amma mu kan mu nuna. Kar alfahsha da magana mara kyau ya fito daga bakinmu. Kamar yadda kuke ji a tarihi, Yahudawa sun kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara a cikin masallaci a Madina. Can sai ya gansu za su fita, ya ce, ina za ku je? Suka ce lokacin addininsu ne ya yi. Sai ce, ku tsaya a cikin masallacin ku yi. Saboda haka duk wanda ko ba musulmi ba ne kuke tare da shi, idan ba ya nuna muku yaƙi ba ne, to ku yi ma'amala da shi ta mutuntaka, ku ba shi haƙƙin shi. Duk wanda suke zuwa Madina tun da lokacin shehi za su ga wani janareto yellow babba 240 kVA. Wanda ya ɗauko ya kawo abokinmu ne wanda ba musulmi ba, ya zo ya ga ƙaramin janareto a gidan shehi kuma ba NEPA. Yake gidan baba ba wuta, muka ce, ya ce zai aiko, ya je ya aiko, duk anguwan take ba wuta. Ba dan komai ba saboda mu'amalan mu. Muna mu'amala da shi, ba mu taɓa cewa ka zo ka musulunta ba, amma a ƙarshe ya ce zai zo ya musulunta a gaban shi saboda mu'amala. Mu ci gaba da karantar da yaranmu, 'yan uwa. Na san ana yi, hususan ku mutanen Kaduna ba kwa kusuri akan wannan karantar da su addini da ɗariƙa da karatun zamani. Kamar yadda muke faɗa kullum, wajibi ne a kanmu mu tsaya mu koyi addinin da zamanin gabaki ɗaya. Tunda muna raye a ciki, dole mu tafiyar da addininmu kamar yadda zai dace da zamaninmu. In ban ma da sanin zamanin, ba yadda za mu yi mu tafiyar da shi. A tsaya a haɗa kai, mu bar rarraba kai, zawuyan wane, zawuyan wane, zawuyan wane, alhali kuma zawiya ta Shehu Tijjani ne ga baki ɗayanta.
Ba wani shehi da yake da zawiya, duka halifofin Shehu Tijjani ne. Saboda haka mu haɗa kai, duk abin da za a yi, a yi tare kamar yadda yanzu muke zaune daga sauransu, duk mu tafiyar da sha'anin ɗariƙarmu. Duk wanda ya zo zai rarraba mana kai, to mu fita daga sha'aninsa. Ɗariƙa ta Shehu Tijjani ne. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani, ‘yan uwa masu biyayya ne, masu biyayyan shugabanni, shehinansu, malamansu, muƙaddamansu, sarakunansu na gargajiya da shugabanninsu na siyasa. To kar mu canja a kai. Idan wani ya cuce mu, mu bi hanyar hukuma. In ɗan sanda za a kaiwa, in alƙali za ka kaiwa, idan ka ga ba za ka haƙura ba kenan. Idan ka haƙura ka bar wa Allah, wannan kuma ya fi. Amma kar ku yarda ku ɗauki fansa da hannu, ko yaya zafin cutan da aka yi muku. Mu riƙa gargaɗin yaranmu da samarinmu, mu zama masu bin dokan ƙasarmu. Kar mu zama ko kuma a same mu a cikin 'yan ta'adda, 'yan banga ko wani abu. A koyaushe mu riƙa yi wa ƙasarmu addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu yalwa, ya ba mu aminci a cikin ƙasarmu. ‘Yan uwa, in ba zaman lafiya ba za mu iya zama mu yi wannan taron maulidi da muke yi ba. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu tsaya mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa ƙasarmu addu'a, ba sai an ba mu kwabo ba saboda mu yi. Mun san lokacin da muke Maiduguri, in an yi assalamu alaikum sallan magariba, sai a tada iƙamar sallar isha, saboda kowa yana gudu ya je ya rufe ƙofar gidansa saboda zaman lafiya, rashin zaman lafiya. In 'yan uwa suka yi mana waya za su zo ziyara, mu ce kar ku zo, saboda ba mu san abin da za ku samu a hanya ba. To saboda haka mu gode wa Allah, mu sake ci gaba da addu'a, mu samu ƙarin zaman lafiya. ‘Yan uwa, nan da kwanaki kaɗan akwai zaɓe da za a shiga. Zaɓe haƙƙi ne na ƙasa a kanmu, wanda wajibi ne kowanne ɗaya daga cikinmu ya je ya yi.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa ba laifi malami ya yi siyasa idan siyasan nan zai taimaka wa musulunci. To saboda haka zaɓen nan idan ba ku je kuka yi ba, za a zaɓen muku. Idan aka zaɓen muku wanda ba kuke so, ba kwa so, ku za ku yi kuka da kanku. Saboda haka ku fita ku je ku yi, ku zaɓi wanda kuke son. Kowa ya zaɓi wanda ya ga ya san shi zai kiyaye mutuncinsa da mutuncin addininsa da iyalinsa. In ba ka san mutum ba, kar ka zaɓe shi. Idan ya kawo muku kuɗi ku ci, Allah ne ya ba ku. Amma kar ku zaɓe shi saboda kuɗi. Ku gargaɗi yaranku da almajiranku kar su shiga fitina. Ban ma fatan wani fitina ya taso, amma ko da ya taso kar a gaba mutanenmu a ciki. Muna fata Allah ya sa duk wanda suka zo nan taro lafiya su koma gidajensu lafiya. Sheikh Ibrahim Mansur, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙarfafa shi da shi da iyalansa da almajiransa da masoyansa gabaki ɗaya. ‘Yan uwa shehinai da halifofi da malamai na cikin Kaduna, Allah ya saka musu da alheri. Wannan karrama ni da kuka yi, ba abin da zan ce sai ce Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya taimako a wannan al'amarin, na iliminsa ne, na jikinsa ne, na aljihunsa ne, ko na taya farin ciki, Allah ya saka masa, Allah ya ninka masa. Allah ya ba wa ƙasanmu zaman lafiya. Allah ya dawo mana da zaman lafiya a ƙasanmu. Allah ya sa mu yi zaɓe cikin lafiya, mu gama cikin lafiya. Waɗannan sababbin masifu da ake fama da shi, sace-sace, sata mutane, fashi, faɗa da sauransu, Allah ya kore mana shi daga cikin ƙasarmu. Masu yi, Allah ya shiryar da su. In ba su shiryu ba, Allah ya tona asirinsu. Allah ya dawo mana da arziki cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم، يوم تفرس الفرس أنهم قد أنذروا بغلو البؤس والنقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كسرى وهو منصدئ كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه، والنهر ساهي العين من صدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وساء ساوة أن غادر بحيرتها ورد واردها بالغيب حين زمي، كأن من نار ما بالماء من بلل حزنا، وبالماء ما بالنار من ضرم، والجن تهتف والأنوار ساطعة، والحق يظهر من معنى ومن كلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإيان البشائر لم تسمع وبارقة الأنوار لم تشم، من بعد ما في العمق من شهب مغطة أو ما في الأرض من سنم، حتى غدا عن طريق الوعي منهزم من الشياطين يقفو إثر منهزم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنهم أرواح قالوا أبرهة أو عسكر بالعصا من راحتيه رمي، نبذا به بعد تسبيح ببطنهما، نبذ المسبح من
Kaga wancan zaman sai su a ce ya ɗauke shi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A Halifa ya ce in gaya wa 'yan uwa, duk kirarin da kuka ji an yi fa na jikan Shehu Tijjani ne. Dukkan abin da kuka ji an faɗa na jikan Shehu Tijjani ne. Saboda haka idan ruwa ya zo, to fa taimama babu ita. Inda akwai jikan Shehu Tijjani, to komai ya riga ya abin nan ɗinsa. Saboda haka wannan taro ya kai taro, ga jikan Shehu Tijjani a wajen.
Halifa ɗin ya haƙuri kaɗan. Kaga. Halifa, minti 2 da Allah. Halifa, minti 2, minti 2, minti 2. 'Yan uwa, kar mu manta ba, jikan Shehu Tijjani ne ya zo wurin mu. Shehu Tijjani nan wanda Ibn Babal Alawi yake faɗi, bayan ya saki matarsa yana ɗan shekara 20, da buƙatarsa ta biya, ya sayi bayi biyu kuma ya 'yanta su. Ibn Babal Alawi yana faɗa a cikin littafinsa Murid, ya ce: وترك الشيخ من الأولاد من بعده لرحمة العباد وجنين منهلين Lil wuradi kilahuma kal kawkabi waqadi. To a ƙarshe dai abin da ya ce, khadimun tusabbihu biharu lahu wa ma fiha kazal ashjaru. Dukkan da babu wanda bai buta ce ina ma da ya rasu shi gidan da ransa ya hidimta masa. To ga shi Allah ta'ala ya kawo mana jikan tsarin taro na mai albarka. Za mu ba a Sheikh Bayan Nasir zai shajja'a 'yan uwa domin mu nemi albarkarsa, amma masu nema suna iya fara kewayawa. Bismillah.
رب صل على صدر الأولى أكمل لكم مال محمدا شفيع الورى يا حبذا annabi mai babban gida, wa ala alihi wa sahbihi kulluhum kurama'u sarmada. Rabbi mata ya kada da sunan su faɗo mabinta Zahara.
Allah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Muhammadu Habibullah. Allah ya Imamul Anbiya, ya malazal atqiya, ya sirajal awliya, ya mani fi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Imam al-Anbiya, ya malazal atqiya, ya sirajal awliya, ya mani fi katisani. Allah ya giyasi min dati, ya malazi fi hayati. Allah ya giyasi min idati, ya malazi fi gayati, ya ganisi fi mamati, la ilaha bi jamati. Wa ya giyasi min idati, ya malazi fi gayati, ya ganisi fi mamati, la ilaha bi jamati. Allah, la awwalu illallah, Allah, la zahiru illallah, la batinu illallah, la awwalu la akhiru illallah, la ilaha illallah. Ya Rasulallah, Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Talala al-badru alaina min saniyati al-wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i. Ake tala albadaru alaina min saniyati alwada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i. Allah.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. الله أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. الله مرحبا يا خير داعي، مرحبا يا رسول الله، مرحبا يا حبيب الله، مرحبا يا أمين الله. لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله. الله لا رازق إلا الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله هو العبد، إن أرضيته ترضي ربه، ومن ذره فالله يغفر ذنبه. يا رسول الله، فما نحن إذ لن نؤت في الآل قربه، نعيد اليوم الأرض والوزن حبه، ويدركنا إنسانه حيث ما كنا. يا رسول الله، أنت والله محمد. الله أنت والله يا محمد، أنت نور فوق نوري، أنت والله يا محمد، أنت مصباح الصدور.
Dan zauna ne.
ويا أنت والله يا محمد، أنت نور فوق نوري، أنت والله يا محمد، أنت مصباح الصدور. الله مزقوا جلد جكارا، أراجوني من مكاني دون ذنبي غير أني حب طه في جناني. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ai shine na ga alama.
A ba wai cirewa ba, ba ka daure.
To ai tashin jama'an nan ne gaba ɗaya sai hankali. Tashin jama'an nan ne gaba ɗaya.
معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شهر معاني أبي الله ladabi a ba Sharif hanya. A yi ladabi.
A yi ladabi, ɗan uwa, a yi ladabi, a ba da hanya.
معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني شوقه ذا المعاني. لا إله إلا الله الله إلى أن رأيت القطب أحمد أحمد وقصره بالكون شريعة بانية. لا إله إلا الله، الله سلام محبتكم تغلب سلام لو تنزل كان سرا وروحا في محبتكم